Maganin ƙarin gashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Mahaƙa TV. Idan yau kuka zo tashar Mahaƙa, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A ci gaba da kawo muku magunguna da muke da amfanin itatuwa. A yau za mu kawo muku maganin ƙara wa gashi tsayi da maganin amosani da duk abin da ya shafi matsaloli na fata da ƙarin gashi. Ku biyo mu. Wannan ba komai ba ne, shine abin da ake buƙata shine idan kina so ki gyara gashin ki, ko kana so ka gyara irin su amosani da irin su ƙyasbi da sauransu, to abin da ake buƙata shine zaka samu man kwakwa. Zaka je ka Islamic Center ka samu original man kwakwa. Idan ka samu original man kwakwa, zaka haɗa shi da man zaitun da man hulba da man habbatus sauda. To idan ka samu wannan ka haɗa su, insha Allahu za a yi mix ɗin su gu ɗaya. Ga wadda take fama da ƙarancin yawan gashi, idan ta je za a dinga mata kitso da shi. Sannan idan an yi kitson, duk gunda aka san yayi balancing, za ta dinga bin gashin tana da ɗan shashafa masa duk sanda ta yi wanka. Ga masu amosani su ma, idan namiji ne, abin da ake buƙata shine za ka je ka yi aski, ka wanke kanka tas, ka tabbata ka wanke shi, kuma ka sa brush irin na wankin na haka, ka dirje kanka. Idan ka dirje kanka, abin da ake buƙata za ka yi aski, ka tabbata ka yi aski flat. Wannan abubuwan da suka yi ma ɓako-ɓako aka an cire su, an gurje su. To za ka samu wannan man da muka ƙara faɗa ma, kamar za ka samu man kwakwa, za ka samu man hulba, man zaitun, man habbatus sauda, za a haɗe su gu ɗaya. Idan aka haɗe su gu ɗaya, ko ma ba man habbatus sauda, garinta za ka samu duk ka haɗe shi a ciki, sai ka dinga shafa duk sanda ka yi wanka. Amma akwai sharaɗi, kar ka shafa shi da dauɗa a jikinka. Sannan kuma abu na biyu shine ka tabbata wa'annan abubuwan da muka lissafa ma, man kwakwar da man hulba da man zaitun da man habbatus sauda, to ka tabbata original ne. Da inda za ka gane original, ka gane cewa bugun ƙasar Misira ne, ma'ana Egypt, ko kuma bugun irin ƙasashen Larabawa ko kuma ƙasashen Pakistan da sauransu, domin su ne suke yin mayuka masu inganci. Domin akwai matsala idan ka samu man da ba shi ba ne ka ce za ka yi amfani da shi, to maimakon a samu waraka sai ka ga abin yaƙi, sai ka yi tunanin an baka wanda ba daidai ba ne. Ko da Islamic ka je ka tabbata mai kyau aka baka, kuma kar ka sake ka bi arha, domin duk da dai ba kasafai tsadar ma take wani ado ba wani sa'in in ka samu masu ha'inci, amma ka tabbata mayukan nan suna da sahalewar kamfanunnuka masu inganci, domin ta haka ne ko ta haka ne za ki gane cewa man an samu mai kyau kuma wanda zai miki magani da yardar Allah. Kuma ƙarin gashi shine idan baki da matsala amosani da sauransu, duk sanda kika tsefa gashinki zaki dinga shafe shi da wannan mayukan da muka lissafa, kamar man kwakwa. Zaki ɗebo man kwakwar, amma kwalabe ne kamar da yawa, ba kowanne kwalabarsa zaki sa ba. Yadda za a haɗa shi shine zaki samu 'yan robar ki a gefe, sai ki samu man kwakwa wanda kika so na cikin wata 'yar gajeriyar kwalaba haka, zaki zuba shi kwatankwacin kwalabar turare ƙaraman nan, sai ki zuba man hulba shi ma kwatankwacin kwalabar turare ƙarami, man zaitun shi ma kwatankwacin haka, man habbatus sauda haka ko kuma garinsa, za ki haɗa ki mutsaka ki dinga shafe gashin ki, insha Allahu za ki ba wa wa'yansu ma labari. Yawwa, tashar Mahaƙa dai a shirye take ta ci gaba da kawo muku da zaƙulo muku abubuwa masu matuƙar amfani da haƙo muku abubuwa masu wanda za su yi muku amfani ga rayuwarku, da ma mata da maza za su iya amfani da waɗannan abubuwan da muka faɗa domin taimaka al'umma. Sannan muna buƙatar ku tura mana bidiyoyinmu wajen 'yan uwa da abokan arziki ta inda su ma za su ƙaru, domin idan kika yi haka kin taimaki al'umma kuma kin taimaki 'yan uwa musulmi. Tashar Mahaƙa tashar ku ce, mun gode.